Ga ma wani na Kaduna wai mai ɓaro ta ko wai ya zo shi daga inda yake ma yake yin rukiya. Wallahi ya zana wani maciji maciji da wata laye laye da wani abin nan, ya ɗauko wasu ayoyi ne ko kulakusansa ne ya suranta mutum da su. Na gaya muku bokaye ne ko ban gaya muku ba? To dan Allah kowa ya je ya ga wancan shafin, zai ga aikin bokancin da suke yi. Wallahi wannan yaron, na rantse muku da Allah, boka ne. Shine wai ya bugo wannan daga cikin mu wai za a yi muƙabala. Na ce da boka wanda yake buƙatar ka bashi kalmar shahada kuma ya zo ka fi muƙabala, ku ce me? Ai yana zuwa cewa zaka yi zauna tukun da ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna mana kafin kai muƙabala da shi ya ma musulunta kuna arnaye ne. Wallahi alazim ba da wasa nake faɗa ba. To sannan zaka zo ka zauna da boka? A'a, sai ya fara ilanin kalmar shahada ma tukunna kuma.
‘Yan uwa, kun dai gani yadda mai gemu a makogoro ya zo yake ta ihu bayan hari. Duk abin da ya sa shi wannan ihun, na je na turke su a Kano, daga shi har malamin shi Kakisu, akan cewa idan sun isa su zo mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi addini. Suka ƙi, suka kashe waya. Har Kano na je na bi su. Duk waɗannan masu ihun a social media, ni mai ɓarota na bi su har Kano, amma sun kasa iya zama. Sai kuma daga baya ya zo yana ihu bayan hari. Ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani. Kun ji yadda yake rantsewa yana cewa wallahi ni boka ne, kuma bokaye ne mu, har ma ya ce mana arna. To ka sani ya kai mai gemu a makogoro, Manzala sallallahu yana cewa man qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha aduma. Duk wanda ya ce ma ɗaya daga cikin ƴan uwansa kafiri, to kalman kafircin za ta yi ta yawo, za ta yi ta yawo. Idan ta samu wanda aka ce wa kafiri ne, ta zauna a kan shi. Idan kuwa ta samu ba kafiri ba ne, to za ta dawo kan wanda ya ɗaura kafircin akan wani ɗan uwansa musulmi. To saboda haka a wannan tsakaninka da Allah. A maganan bokanci kuma, mu masu tafiya akan hanyar Allah su aka fi danganta mu da bokanci. An ce wa manzon Allah boka, alhalin kuma annabi mun san ba boka bane. An ce mai sha'iri, alhalin ba sha'iri bane. An ce mai mahaukaci, alhalin ba mahaukaci bane. In ka duba annabawa gabaki ɗaya, babu wanda ba a danganta mai irin wannan kalma na bokanci, na sihiri. Duk annabawan Allah, su annabi Musa, su annabi Muhammadu, su duk annabawan Allah. To kuma annabi ya ce al'ulama wa rasulul anbiya, malamai magada annabawa ne. To duk malamin da kaji an danganta mai kalman bokanci ko kafirci ko abin da ya kama da haka, to magajin annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Kiyayya ce da kuma zalunci da kuma ainihin rashin sani, wanda shi kanshi yake faɗan ya san abin da yake faɗa ƙarya ne, amma saboda ya karkatar da hankalin mutane ya ɗauko irin wannan kalmar yana dangantawa malami mai karatun Ƙur'ani, mai koyarwa, mai shiryarwa. To alhamdulillahi, mai yammu a makogoro, sako ne zuwa gare ka, kamar yadda al'umma kuka gani abin da ya faɗa a kaina. In ana maganan talƙinin shahada, ko za a fara ma talƙinin shahada. In ana maganan bokanci kuma, malaman ku su ne manyan bokaye. Da ka san abin da kake faɗa, wala da ba za ka faɗa ba. Ya tabbatar da maganan ka yi ta ne a bisa jahilci. Amma bari in baka hujja a cikin littattafan malaman ku. Littafi na farko, Ibn Taymiyya, wanda ba ku da shine ma annabinku, domin Ibn Taymiyya ya fi annabi a wurinku. Kun hana a je a ziyarci manzon Allah, amma kun ce a je a ziyarci Ibn Taymiyya. Kif in marratta bi qasiyuna ala sara fi darikun alimun mutafarridu. Ya kai musulmi mai hankali, duk sanda ka zo wucewa da makabartan Kal'a inda Ibn Taymiyya take yake, to ka je ka ziyarci Ibn Taymiyya. Amma nan a Lukuwa kowa ya ji ya ce idan ka je ka ziyarci annabi ka yi aikin banza. Ibn Taymiyya shi ma ya hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran malaman ku, amma kun ba da umarni a je a ziyarci Ibn Taymiyya, domin Ibn Taymiyya shine annabin ku. Ibn Taymiyya ya fi annabi a wurin ku. To ga abin da Ibn Muflah ya kawo rahimahullahu, ya ce Ibn Taymiyya wa kana Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyya radiyallahu ta'ala anhu, ya ce yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatir ra'ifi Allazi asabahu nazifun min al-anfi. Ibn Taymiyyah yana rubutawa mai ainihin yin haɓo wanda zuban jini yake zuba ta hancinsa, sai ya rubuta masa: wakila ya ardubla ima'aki wa ya sama'u aqla'i wa gidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Wannan a ina aka samu? Annabi bai yi ba, sabbai ba su yi ba. To in dai bokanci ne, to Ibn Taymiyyah shine babban boka, domin a goshi yake rubuta wa mai afu, mai yin haɓo wannan ayar. Da me yake rubutawa? Da tawada ko da me? Ina annabi ce in mara lafiya bai da lafiya a rubuta mai ayin Qur'ani a goshi? Wannan bokanci ne. In dai bokanci muke kai mu ruqiya cire aljanu, to Ibnu Taymiyyah shine babban boka, shine babban boka. Kuma duk littattafan da ka sanya na duniya wanda ake ruqiya, Wahabiya suka rubuta shi. Abin da yasa ba zan daga littattafan in nuna ba, saboda zan baka karatu cikin bagas, zan sanar da kai littattafan ka je ka neme su. To ba na buƙatar haka, sai muƙabala ta zaunar da mu tukunna zan yi maka bayani. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce la yajuzu kitabatu ha bidamin kama yaf'alu juhal. Amma it means kenan za in wani abu na damun mutum a cikin jiki zaka iya rubuta mai ayar Qur'ani, amma bai halatta a rubuta ta da jini ba, amma da duk wani abu za a iya rubutawa. Dan Allah, ina aka samu wannan? Babu aya, babu aya, babu hadisi. An hana a yi rubutu a ba mata su sha in suna da ciki, kun hana. Amma ga Ibnu Taymiyyah da bokancin Ibnu Taymiyyah yana rubutu ayar Qur'ani a goshin mai haɓo, a goshin mara lafiya. To saboda haka kenan. Bayan haka ka je ka duba cikin littafin me yake da suna, Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyyah, mu'amala da aljani. Na dai sanya muku kun gani, kuma zan sanya muku yadda Albanin Zaria yake ruƙiya, irin ruƙiyar da muke yi. Kuma wanda ruƙiya da muke gabatarwa ruƙiya ce ta Ƙur'ani, Ƙur'ani muke karantawa, amma ka ce bokanci, Ƙur'anin ne bokanci kenan. Sannan wannan hoto da aka suranta jikin mutum, nuni muke da cewa mutanen banza haka suke yi su ma mutane asiri. Mu kuma insha Allahu duk inda aka ma mutum asiri ko aka tura mai baƙaƙen iska, insha Allahu da ayoyin Alƙur'ani muke magani. Amma da yake jahilci ya yawa akan ka, sai ka danganta da wannan hoton ni ne ma na rubuta shi, ko kuma ina nufin ta'ammuli nake da hoton, ina nuna yadda mutane suke yin abin da bai inganta ba, sanadiyar sa hoton kenan. A haka ake ma mutane asiri. To saboda haka bari mu ji meye matsayar Ibn Taymiyyah akan abin da ya shafi aljani. In dai mu'amala da aljani bokanci ne, to ga babban boka Ibn Taymiyyah, gashi a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. Su'ila ash-shaykh rahimahullah, an tambaye Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah an ƙa'ilin ya ƙulu, gami da wani mai magana da yake cewa illam yatabayyan li haqiqatu mahiyatil jinni wa kunhi sifatihim, illam yatabayyan li, idan bai bayyana a gare ni ba, haqiqatu mahiyatil jinni, haƙiƙan asalin aljani, wa kunhi sifatihim, da kuma asalin siffansu, wa illa, in dai ban samu tabbaci na samu natsuwa ba, fala attabi'il ulama a fi shay'in, ba zan bi malamai ma cewa akwai aljanu ba. Wani ne yake tambaya, shi in ba a bayyana mai ya siffan aljanu suke ba, ba zai yadda ma da akwai aljanu ba. Fa ajaba, sai Ibnu Taymiyyah ya amsa ya ce amma kaunuhu lam yatabayyan lahu haqiqatul jinni, amma kasancewarsa bai tabbatar masa ba haƙiƙan aljanu wa mahiyatum, da asalinsu, fa haza laysa fihi illa ikbaruhu bi adami ilmihi. Wannan ba komai ba ne yasa wannan mutumin yayi magana illa rashin ilimi. Gashi Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da akwai aljanu, illa bi adami ilmihi, rashin ilimi. Lam yunkaru wujuduhum, ba a musun samuwan aljanu, akwai aljanu inji Ibnu Taymiyyah. Izu wujuduhum sabitun, samuwan aljanu abu ne tabbatacce, bi turqin kasiratin, ta hanyoyi da yawa, gaira dalalatul kitabi wa sunna, ko da bayan Alqur'ani da hadisi sun yi bayani, akwai hanyoyi ma da yake tabbatarwa akwai aljanu. Fa inna minan nasi man ra'ahum, Ibnu Taymiyyah ce daga cikin mutane akwai wanda suka ga aljanu. To gashi Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da ana maganin aljani. In bokanci ne, to kaji babban bokan da ya tabbatar da ana ganin aljanu. Wa fihim man ra'a man ra'ahum, a cikin mutane akwai wanda ya ga wanda ya ga aljani. Wasa bata zalika indahu bil kabr wal yaqin, kuma haka ya tabbata Da labari ingantacce tabbatacce. Kai, Ibn Taymiyyah ce wa minan nasi man kallamahum, daga cikin mutane akwai wanda suke magana da aljanu. To yanzu mu rinka yin ruqiyya, aljanu na tashi muna magana da su, gashi Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Wannan ba bokanci ba ne, in ko bokanci ne shine babban boka. Wa kallamuhu, akwai wanda aljanu suka ma magana. Gashi inji Ibn Taymiyyah mai gemu a makogoro, inda ka san wannan karatun a cikin littafin ku da baka je kana kumfan baki ba. Yace wa minan nasi, daga cikin mutane, manya amuruhum, akwai wanda yake ba aljanu umarni wai su bi umarnin, wayan hahum, daga cikin mutane akwai wanda suke hana aljanu kar ku yi kaza kuma su bari, wa ya tasarrafu fihim, akwai wanda suke tasirifin aljanu, tasirifi jujjuyawa. To kaga wannan kalman ita kanta akwai question mark a kanta. Wa yake tasirifin abu in ba Allah ba? Suna magana, shi Ibrahim ce kad kassani a cikin kwanakiriya, kad kassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi. To ga Ibnu Taymiya shi ma ya kawo cewa lalle akwai masu tasrifi, jujjuya aljanu, kuma ba mai juya komai in ba Allah ba. Wannan kalmar ma tana da question mark, za mu zo mu yi magana akan ta. Sai ya ce wa haza yakunu lisalihin, dan ma kar ka ce bokaye bokaye Ibnu Taymiya ke magana. Ya ce wa haza yakunu lisalihina, mutanen kirki akwai masu juya aljanu, akwai masu aiki da aljanu. To idan mun yi aiki da aljanu, ashe ba wani abu ba ne, mutanen kirki suna yi. Idan mun yi mu'amala da aljanu, ashe ba wani abu ba ne, ba bokanci ba ne. Gashi Ibnu Taymiya ya tabbatar da mutanen kirki na amfani da aljanu, wa gairu salihina, har ma da waɗanda ba mutanen kirki ba. To mu je gaba. Mai gemu a makogoro, Ibn Taymiya shine babban boka. Daga cikin bokancin da Ibn Taymiya ya koyar, har ya tabbatar da cewa za mu ji yadda ake mu'amala da aljanu. Sai Ibn Taymiya ce istikdamul insi lahum mislu istikdamil insi lil insi bi shay. Mu'amalan aljani da mutum kamar mu'amalan mutum da mutum ne. Yau in kana mutum, Allah ya sare maka aljanu, kana mu'amala da su, to kamar mu'amalar ka ne da ɗan uwanka mutum, in ji Ibn Taymiya. Gashi al'awwal, na farko ya ce minhum man yastakdimuhum fil muharramat, a cikin mutane lallai akwai masu mu'amala da aljanu akan abin da ya danganci haramun, min alfawahish alfasha, wa zulm da zalunci, wa shirki da shirka, wal qawli ala allahi bila ilmin, da kuma magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Wa qad yazunnuna zalika min karamatu salihina, kuma ya rinka zaton wannan karama ce ta mutanen kware. Wa inna ma huwa min af'ali shayatin, wannan aiki ne na shaidanu. Akwai a cikin mutane wanda suke aiki da aljanu irin wannan hanyar, su ne bokaye. Kaji hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma sai Ibn Taymiya ce wa minhum man yastakdimu fi umurin mubahatin, a cikin mutane akwai wanda suke sa aljanu su yi musu hidima fi umurin mubahatin, a cikin al'amuran da halal ne, imma ihdaru malihi, ko kuma ka sa aljanu su ɗebo maka kuɗi. Oho, in dai bokanci ne, gashi Ibn Taymiya shi ya koyar da ana mu'amala da aljanu ta hanyar su ɗebo kuɗi ko su sato kuɗi. Misali, kana da dukiya, yadda EFCC sun kama gidan, sun kore ka, sun kulle, Ibn Taymiya shi ya koyar da za a iya mu'amala da aljanu su ɗebo kuɗin daga inda aka kulle a kawo maka inda kake. To in dai bokanci ne, babu babban boka kaman wannan Ibn Taymiya. Ba babban boka mai gemu a makogoro, kaji ko? Ba babban boka kaman Ibn Taymiya. Au dalalatin ala makanin fihi mal, ko kuma su nuna maka wani wuri ce akwai kuɗi a nan, aje a ɗiba. Akwai kuɗi, aljanu su nuna maka ce aje a ɗiba. An gane ko? To walawi zalika da makamancin wannan, Ibn Taymiya ya tabbatar da cewa wannan ba laifi ba ne. Sai annau'u thalis, nau'i na uku, ya ce an yasta'amilun fi da'atillah wa rasulihi. Daga cikin yadda ake mu'amala da aljanu, zaka iya sa su su yi maka wani aiki a cikin bin Allah da bin manzon Allah. A'a, ashe ba laifi ba ne. Kama yasta'amilul insu fi mithli zalika, kamar yadda zaka sa musulmi mutum ya maka aiki cikin wani al'amari, to in Allah ya hore maka aljanu, zaka iya ba su umarni su ma su yi maka. Fa ya amuruhum bima amara Allah bihi wa rasuluhu, ka umarce su da abin da Allah ya ba da umarni, manzon Allah ya ba da umarni. Wa yanhahum amma nahahum Allah wa rasuluhu, amma nahahum Allah wa rasuluhu, ka hana su abin da Allah ya hana. Kama ya amuru kama yi umarul insu, kama ya amurul insu, kamar yadda mutum yake ba da umarni wa wanda zai sa aiki kuma yayi. To in ana maganan bokanci, to wannan sai dai shi ne babban boka, Ibn Taymiya. Gashi nan a cikin littafin ku. Taimako ne wanda muke ba al'umma irin yadda in sun shiga cikin damuwa, kuma duk inda suke a duniya Allah ya ba mu wannan. Kuma kamar yadda zan sa muku kuji yanzu, Qur'ani ne muke karantawa, kuma duk inda mutum yake, ko mun gan shi ko ba mu gan shi ba, Mukan yi ruƙiyya kuma Allah yakan sawaƙe, kamar yadda muka yi ma shi matar wannan bawan Allah daga Bauchi. Shine ya ɗauka wannan abin da zan samu ku, shine ya ɗauka yake cewa na suranta hoton wani mutum kaman kaza kaza da sauransu. To wannan nuni ne a bisa cewa daga cikin irin abubuwan da mutane suke yi na bokanci, na sihiri, kun ga daga cikin abubuwan da suke, sai na sanya wannan abin. To muna maganin duk irin wannan kulumbotan, shi ne abin da yake nufi. Bari in sanya muku wannan abu ku ji kuma ku gani da idanunku. Saboda haka mai gemu a makogoro, in ka isa ka zo mu zauna tare da kai. Na jefa tahaddi zuwa gare ka. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, mun samu tambaya daga waɗansu daga cikin bayin Allah. Akwai Ibrahim daga ƙasar Ghana, sannan akwai Ismail daga ainihin ƙasar Cote d'Ivoire. Ya ce, "Malam, mun ji ka ce aikinka da kake yi na taimakawa wanda kake rukiya, wanda addinin Musulunci ya tsara, kana iya gabatar da aiki ko da baka ga mutum ba. To malam, ya kake yi kake gabatar da aiki mutum yana wani ƙasa ko yana wani gari, kuma kake raba masu matsalan iska ko da sihiri da wannan matsalolin da ke tattare da su?" To dan uwa mai albarka, ka yi tambaya kuma zan baka amsa, kuma har ma zan gwada maka yadda nake gabatar da wannan aikin duk inda mutum yake, ba sai na gan shi ba, kamar yadda muka gabatar ma wani ɗan uwa da ake kira Malam Isa daga garin Bauchi, wanda matar shi tana fama da wannan matsalan, wanda a zamantakewan su ma aljanu ba su taɓa motsawa ba. Yana ganin dai abubuwa iri-iri, kala-kala, amma alamu, amma ba su taɓa yadda ita ko su tashi ko abin da ya kama da haka ba. Da muka zo gabatar da aiki, insha Allahu rabbi, kuma yana can ina nan, ta waya ya na kira shi, ya kira ni, na sa ya miƙa wayan ga kusa da matar tashi, muka karanta ayoyi na Alƙur'ani, wanda in dai akwai iska sai ya tashi kuma sai ya yi bayani, kuma in Allah ya da sai an sallame shi, kamar yadda zan sanya muku ku ji haka muka kuma muka sallame su. Kuma alhamdulillahi muna fatan lafiya a tattare da ita. Saboda hakan nan, saboda jin daɗi da burna, yau ɗin nan ma wannan bawan Allah ya ziyarce ni, ya zo har inda nake, wannan mijin wannan mata. Saboda hakan nan insha Allah wannan shine yadda muke raba bayan Allah da wannan mummunan iska. Bari ku je da lamarin ke kasancewa.
Ku ba musulmai ba ne, wani addini kuke yi? Zan ci gaba da kona ku fa. Ku ba musulmai ba ne, wani addini kuke yi? Zan ci gaba da kona ku fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allim. Wani addini kuke? Malam Isa. Malam Isa. Na'am. To ka gani gashi kana garin Bauchi, ina Kaduna, kuma yadda na tayar da iskan nan gashi muna magana da kai ta waya, ka je da muke hira da su. Kuma ka ji abin da suka faɗa, ba sa son ta zauna zaman aure ne a gidan tare da kai. Kana ji? Ka gani ba san ka ba, kai ma baka san ni ba, ka an ci ka bar mutum da aikin shi, ko ba haka ba? Allah ya so ya yadda, bari dan ƙara babbaka su ko na minti 2 ne. Da dai ba sallama su zan yi ba tukunna, sai mun gabatar da ayyukan da za mu gabatar, mu sallame su gabaki ɗaya. Ka ji ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
To, ɗan uwa, wannan ita ce hanyar da muke bi, ko mun ga mutum ko ba mu ga mutum ba, duk mutumin da ke fama da iska mukan gabatar da addu'o'i da ayoya wanda in mutum yana da aljini, wajibi in mun karanta aljinin zai tashi. Idan ya tashi kuma za mu tattauna da shi mu ji dalilin shigan shi. Bayan mun ji dalilin shigan shi kuma sai mu ƙoƙari mu sallame shi. To saboda haka wannan cibiya ta mu, duk inda kake a duniya, ko mun ganka ko ba mu ganka ba, matsala na sihiri ko matsala na iska ko matsala na maita, Ko matsala na kambun baka, in Allah ya so ya da ko rariyar hannu, duk da kake a duniya za mu yi maka addu'a kuma Allah zai yaye maka. Masu fama da ƙonewar dukiya, ma'ana da abin da ka taɓa ya lalace, wannan yakan yi nasaba da sihiri. Waɗanda suke aiki a ofis, in ka je ka je zaman ka a ofis ɗin kamar ka zauna a ainihin kan wuta, sai ka bar wurin, yana da nasaba ga sihiri. Yan kasuwa kuma wanda bashi ya musu yawa, da abin da ka taɓa ka ga ya lalace, shi ma yana da nasaba ga sihiri. Sa'an nan waɗanda kuma 'yan makaranta ne, kana da ƙoƙarin fahimtar karatu, ka ƙwaƙwalwarka ta doshe, ka daina fahimtar karatu, ko an yi jarabawa ka kasa ci, wani zai iya zuwa ya je maka sihiri. Bayan hakan nan, mata waɗanda lallai ilalla suna zaune da mazajensu lafiya, sai rigima ya ta haɗuwa tsakaninsu, to wannan yana da nasaba ga sihiri. Wata a waje can za ta iya raba ki tsakanin ke da mijinki baki sani ba. Hakan nan kazalika ku kanku mazaje, wani zai iya zuwa kana tare da matarka, yana son matarka, ya je sihiri ya raba ka, kullum ku yi ta rigima tsakanin kai da ita. Saboda haka duk abin da ya shafi harka na kasuwa, harka na ofis, harka na ainihin aikin gwamnati, duk wa'annan abubuwan da kake gani, harka na siyasa, duk wannan abubuwan da kake gani akan sa musu idanu, sihiri yakan yi tasiri da yawa a cikin su. To idan aka neme mu a wannan namba da kuke gani a cikin screen ɗin TV nan, insha Allah rabbi, duk da kuke a duniya za mu taimaka muku da abin da Allah ya sare mana a bisa tsarin kuma Qur'ani da hadisi, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.